إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau nawa ne ga watan musulunci? Ha? 14 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da nawa ga wata? Daidai ga 8 ga watan Nuwamba shekara 2022. Ci gaba da karatu littafin Usulun fi Tafsir na al'allama Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Ina ne za mu tashi a cikin karatun littafin?
معرفة مدني.
Ok, shi haka ne. Fawaid ma'rifatul madani wal makki, ma'ana wasu fa'idoji da za a samu akan sanin surorin da suka sauka a Madina da wanda suka sauka a Makka. Amma kafin haka za mu karanta wata tambaya da jiya aka yi a lokacin da muke tarjama ko? Lokaci ya kamata mu ji amsan tambayan daga malamai ko? Tambayan da ta zo, mecece muwazana ko? Idan aka ce muwazana, asali daga awo kenan ko? Aka ce wazana shay'an shine me ya auna shi, inda ya zamo idan za a auna abu ya zamo kila daidai wa daida kamar yadda ake so. To ita kalmar muwazana wata kalma ce wanda wasu suke amfani da shi akan mazaje, cewa idan za ka yi magana akan wani abin da mutum ya yi na kuskure, dole sai ka faɗi alkhairansa da yake da shi, sannan sai ka faɗi kuskurensa. Ko shine muwazana, ma'ana ka auna tsakanin munana ayyukansa da kyakkyawawa. Dole wannan shine abin da suka ƙara a rayuwarsu. Suna da dalili a cikin Qur'ani yanda suke kafa hujjar shi na shubha, cewa Allah ya ce ya ayyuhal abanan yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Kaga Allah ya faɗi me alkhairin giya, qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Kaga faɗi akwai zunubi a ciki, sannan kuma akwai amfani. To wannan shine zama wajibi in zaka magana akan mutum, dole sai ka faɗi alkhairansa sannan ka faɗi sharransa. Mun fahimci wannan da wasu abubuwan da suka riƙa na abadan dalilai nasu, Allah ya kiyaye. To an tambaye samahatu Sheikh Abdulaziz bin Baz hafizahullahu wa waffaqahu, wannan lokaci yana da ransa kenan ko? Aka tambaye shi, Allah ya ji kansa da rahama, tun da yanzu ya riga ya tafi, Yace su'al at-tali binisbati li manhaji ahli sunnati fi naqdi ahli al-bid'i wa kutubihim. Ma'ana suka yi tambaye shi akan abin da ya shafi tsari da manhaji na ahli sunna wal jama'a a wajen lokacin da mutum zai naƙadi akan littafi da kuma wani mutum dan bid'a. Inda zai magana akan shi, dole sai ya faɗi alkhairin sannan yayi magana akan kuskuren sa. Hal min alwajib dhikru mahasinihim? Shi yana daga cikin wajibi ka ambaci kyawawan ayyukansu, wa musawi'ihim, da kuma munanan mahasinahum wa musawi'ahum, am faqat musawi'ahum, ko kawai zaka ambaci kuskura inda suka yi abubuwa na bid'a kawai zaka faɗi? Fa ajaba wa faqahu Allah, sai ya amsa. Al-ma'ruf fi kalami ahli al-ilmi naqadu al-masawi'i lit-tahdhir. Yace abin da ke sananne a cikin littafan malamai ma'abuta ilimi shine idan zaka yi magana akan wani abu, zaka faɗi kuskuren ne kawai saboda ka tsoratar, wa bayanil akhta, na bayanin kusakurai, allati akhta'u fiha, wanda suka fada suka yi kuskure a ciki, litahdhir minha, domin a tsoratar akan kuskuren. Amma tayyib, amma abin da yake at-tayyib tayyib ma'ruf, abin da yake mai kyau sananne, maqbul tayyib, ma'ana abin da yake karbabbe, to shi ba za a yi magana akan shi ba kenan. Lakin al-maqsud at-tahdhir min akhta'ihim. Yace kawai abin da za a yi magana shine a yi magana, manufa shine ne a yi magana akan tsoratarwa akan kusakuransu, al-jahmiyatu wal mu'tazilatu wal rafidati wa ma ashbaha zalika. Yace kamar yan jahmiya da mu'tazila da rafidawa, ma'ana yan shi'a da makamantansu. Fa idza da'at al-hajatu ila bayani ma indahum min haqqin yubayyan. Amma idan wata dalili, wata buƙatuwa ta kira zuwa ga bayani akan abin da suke da shi na kyawawan abubuwa, babu laifi, za iya. Mun fahimta? Za iya bayani, amma bai zama wajibi in za a yi taziri akan kuskuren su dole sai an faɗi alkhairan su ba. Mun fahimta? Yawa. Wa idza sa'ala sa'il madha indahum min alhaq, da wani mutum zai ce wai shin waɗannan mutanen ba su da komai abu na gaskiya? Madha wafaqu fihi Ahlus sunna, menene suka yi daidai da shi a cikin wajen Ahlus sunna? Wal mas'ulu ya'lam zalika yubayyan. Idan wanda aka tambaya ya san wannan, to ya kamata ya bayani a lokacin. Mun fahimci wannan? Wannan shine abin da Sheikh Salih, Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala ya ba da amsa. Lakin al maqsud al a'zam al muhim wal muhim bayan ma indahum min al batil liyuhadhdhirahum as-sa'ilu wa li'alla yamila ilayhim. Amma abin da ke mai muhimmanci, mafi girman manufa, shine bayani akan kusakuransu domin tsoratar da mai tambaya kare ya zo ya karkata zuwa gare su. Wannan shine. Mun fahimta? Wannan shine amsan da Sheikh bin Baz ya ba da. Tambayar ma akwai wata wanda aka mashi, amma ina son ita ba ta da wani tsawo sosai, amma ina son tafi zuwa ga ɗayan malamin shi ma, Fadilatu Sheikh Al-Allamati Muhammad Nasiruddin Albani. An fahimta? Akwai wani tambaya shi ma da aka mashi akan wannan matsala din. Wasu Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani fa ajaba bima yu'akkadu hadha al-manhaji, kayfa la wa huwa yasiru alayhi fi kulli mu'allafatihi. Yake cewa an tambaye shi ma Sheikh Nasiruddin Albani akan wannan, sai ba da amsa da abin da ke ƙarfafa wannan manhaji. Ta yaya ma ba zai hakan ba, saboda shi ma yana tafiya akan wannan manhaji, kuma in ka kalla cikin littafansa da ya rubuta za ga haka. Istami ila jawabihi fi shariti, ya ce ka saurari amsansa da ya ba da a cikin kaset ɗinsa, kaset na 850 daidai. Wa hada nasul kalam, wannan shine nasin magana, gashi zai kawo. Ki su'al, tambaya: al haqiqatu ya shaykhuna, ya shaykhana, ikhwanuna haula. Yake cewa abin da ke cikin haƙiƙa, ya kai babban malamin mu, ƴan uwanmu waɗannan, aw shabab, ko kuma wasu matasa, haula jama'u ashiya'an kathira, sun zo sun tattara, ko kuma wasu matasa sun tattara wasu abubuwa masu yawa, Min zalika qawlihim, daga cikin wannan akwai maganan su, la budda liman arada an yatakallam fi rajulin mubtadi'in qad bana ibtida'uhu wa harrabahu wa harbuhu lis-sunnah. Aka ce wai sun ce wajibi ne ga duk wanda ke sai magana akan dan bid'a kuma bid'ansa ta bayyana kuma yana mai yaƙan sunna, ma'ana bai son ayi abin da ke nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son ayi abin da ke son zuciyarsa. Aw lam yakun kadhalika, ko kuma bai zama yana yaƙan sunna ba, lakinnahu akhta'a, sai dai kawai ya kuskure fi masailin tattasilu bi manhaji ahli sunnati wal jama'a, ya kuskure akan wasu manhaji, ma'ana akan wani abu daga cikin manhajin ahli sunna wal jama'a. La yatakallam fi dhalika ahadun, ba wani zai magana akan wannan mutumin illa min zikri baqiyati hasanati, sai dole in ya ambato kyawawan ayyukan wannan mutumin. Wama yasma'una hu bil qa'idati wama yusammunahu bil qa'idati fil muwazana bayna al hasanati was sayi'at, da abin da suke kiran shi da ka'ida ta cewa me za a auna kyawawan ayyukansa da munanan ayyukansa. Wa ulifat kutuba fi hadha al bab, suka ce kuma wai an wallafa littafai akan irin wannan ƙofa. Wasu ila min ba'di alladhina yarawna hadha ar-ra'yi bi annahu la budda min manhaj al-awwalina fi an-naqdi wa la budda min dhikri al-hasanati wa dhikri as-sayyi'ati, hal huwa al-qa'idati ala itlaqiha aw hunaka mawadi' la yutlaqu fiha hadha al-amru? Nuridu minkum barakallahu fikum at-tafsil fi hadha al-amr. Suka ce to sun ce dole idan za a yi ambatu, za a yi magana akan wasu mutane akan wannan babin, dole sai an zo da wannan tsari na mutanen farko-farko wajen yin raddi ga mutane, ba makawa dole sai an ambato munanan ayyuka da kuma kyawawa. Suka ce to shin wannan ka'ida ce wanda take a sake, ma'ana dole ko da yaushe kawai mutum zai magana sai ya irin wannan, ko tana da wani lokacin da ake yin sa? Shin muna son Allah muku albarka ku mana tafsiri akan wannan matsala din. Yace tafsir huwa wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf. Yace abin da ke karara shine me kowane alkhairi yana ga bin magabata. In dai kana son ka sami alkhairi to ka zamo kana bin magabata, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai, to shine zaka sami abin da ke daidai. Hal kana salaf yaf'aluna zalik? Ce shin magabata sun kasance suna aikata haka? Sai ce su'al muhimmun yastadilluna hafizaka Allah shaykhana bi ba'd al-mawadi'. Yace tambaya mai muhimmanci. Hum yastadilluna, kai su suna mai kafa hujja da su, hafizaka Allah, Allah ya maka, Allah ya kiyaye ka, cewa ya kai malamin mu, cewa wasu wurare min kalamil a'immati, daga cikin maganganun malamai fi shi'ati, ana magabatan baya in za su yi magana akan shi'a za su yi wata magana, masalan kaman fulanun thiqatun fil hadith, ce ai wannan mutumin thiqa ne, amintacce ne a ɓangaren hadisi, rafidiyun khabith, amma kuma dan shi'a ne. Sai ai kaga ambaci me kyawawansa, ya ambaci munanansa. Wastadilluna bi ba'd hadhihi al-mawadi' wa yuriduna an yuqimu 'alayha al-qa'ida bi kamiliha. Yace suna kafa hujja da irin waɗannan abubuwan kuma suna son su sanya wata ka'ida wanda take cikakkiya, duna nazar ila alafin an-nusus allati fiha kadhabun matrukun khabith, tare kuma da cewa sun bar wasu nasoshin da yawa na maganganun magabata aka ana cewa kazzabun matrukun khabith, a ce wannan makareci ne, babban makareci ne, sannan kuma wanda ba a karɓa hadisin, sannan kuma khabithun kazanta ne shi. Ba a faɗi mai kyawawa a wannan, kawai dai kawai ce faɗi wannan maganganu, sun manta da wannan. Jawab sai malai ce hadhihi tariqa al-mubtadi'a, wannan hanya ce ta yan bid'a. Hina yatakallamu al-alimu bil hadith bi rajulin salih, lokacin da mutum zai magana akan hadisi ko zai magana da hadisi bi rajulin salihin, ga wani mutum wanda ke mutumin kirki, aw alimun wa faqihin, akan wani malami faqihi, fa yaqulu anhu sayyi'ul hifz, sai ce ai mai raunin hadda ne. Hali yaqulu innahu muslimun, shi yana cewa shi musulmi ne, wa innahu salih, ya ce shi mutumin kirki ne, Wa innahu faqihun, ya ce shi babban malamin fiqh ne. Wa innahu yurja'u ilayhi fi istinbat al-ahkam shar'iyya. Shin yana cewa za a koma gare shi idan ana istinbatin hukunce hukunce, ana ciro hukunce hukuncen shari'a? Yace Allahu akbar, Allah mai girma. Al-haqiqatul qa'ida as-sabiqa, ko yake cewa abin da ke haƙiƙa shine wannan ƙa'ida ta gabata muhimmatun jiddan, tana muhimmanci, tashmalu ko far'iyat adida. Yace wannan ƙa'ida ce mai muhimmanci sosai, wannan ta game wasu resuna na addini adida masu yawa, khasatan fi hadha zaman, musamman ma a wannan zamani. Min aina lahum anna al-insan idha ja'at manasabati li bayani khata'i muslimin in kana da'iyatan aw ghayr da'iyatan lazama ma ya'malu muhadara wa yadhkuru mahasinahu min awwaliha ila akhiriha. Allahu akbar, shay'un ajibun, wallahi shay'un ajib. Dahika shaykh huna ta'ajjaban ko ta'ajjaban. Malai ce to ina ne suka samu wannan cewa idan mutum zai bayani akan wani kuskuren wani musulmi wanda ke mai da'awa ko wanda ma ba mai da'awa ba, dole sai yayi muhadara ya sanya ambaton ayyukan sana alkhairi, daga baya kuma ya zo ambaci sharrin sa. Ce abu ne wallahi mai ban mamaki, wallahi abu ne mai ban mamaki. Malam sai dariya. To can ƙarshe malam sai bugo misali guda ɗaya wanda shi ko da kafin nan yayi bayani wanda zan karanto ma'anan kawai a fasaran Hausa, cewa yake cewa idan an ce magabata suna yin irin wannan su ambaci kyawawan ayyukan mutum da alkhairansa, wannan suna yin a lokacin suke ba tarihin mutum gaba ɗaya. Mun fahimta, za su ambato kyawawan ayyukansa da me da sharrinsa. Amma in za a yi magana kan kuskure ne ba a ambato komai da komai nan shi, za a ambato inda ake son a yi gyara ne kawai. Mun fahimta. Sai buga misali da Muawiya da Abu Jaham wani suka zo neman Fatima. Mun fahimta. Sun zo neman ta, sai ta ba manzo Allah sallallahu alaihi labari cewa ai manzo Allah ga wannan da wannan Muawiya da Abu Jaham sun zo suna nema na. Sai manzo Allah ya ce amma Muawiyatu fa rajulun su'ulukun, shi Muawiya mutum ne wanda ke su'uluk, ana mara sana'a, babu kuɗi ba sana'a. An fahimta. Wane ne wannan Muawiya? Sahabi manzo Allah ne ko? Shi mutumin kirki ne ko mutumin banza? Mutumin kirki ne. Sai wajen yan shi'a da sauran mutanen banza su ne a wajen su ba mutumin kirki ba. Wa amma Abu Jaham fala yada al-asa ala atiqihi, shi kuma Abu Jaham baya barin sandansa a kafadansa. Alamai suka ce mutum ne mai yawan tafiya, kawai ko da shi kawai tafiya kawai, kamar yadda ka san tafiyan su ta asali. Wasu kuma suka ce mutum ne mai yawan duka. To duk abin da ka ɗauka dai me aka yi? Manzala nuna cewa kar ta aure su, wancan saboda ba sana'a, ba kuɗi ba sana'a, wannan kuma ba me ba zama ko kuma yawan duka. Duka dai ya magana ka abin nan, ya ce hadha zammun hadha qadhun faqat, wannan zargi ne kuma wannan suka ne kawai. Walam yadhkur mahasin kullum min ar-rajulaini, lima bi ambaci kyawawan ayyukan ɗaya dukkan su ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda biyu. Saboda me? Li'anna al-mar'ata ja'at tastansiha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, don matan ta zo tana neman manzo Allah mata nasiha ne akan su. Fi ayyuhuma taqbal madha at-tazawij, akan cewa waye cikin su za ta aura ko tazawuj ma'ahu, to waye za ta yi aure tare da shi. Fa zakara alaihi salatu wasalam laha, sai manzo Allah ambata mata ma ya'lamu sallallahu alaihi wasallam min dabi'ati an-nisa'i, sai manzon sani ambata mata abin da sai daga cikin ɗabi'an mata, fi ma yuraggabul mar'atu, cikin abin da mace take buƙata adatan fi rajuli, al'ada akan namiji. Shi ne kamata ya zama yana zai ce da ita, zai mata tufafi, zai mata komai. To sai ya ga Muawiya shi ba zai iya wannan ba, kuma suna buƙata ce namiji yana tare da ita ko sai ta ga cewa shi kuma Abu Jaham ba zai kasance haka ba, saboda sai faɗa musu dukkan abin da za a iya samu matsala.
Fa idza kana rajulu faqira, idan mutum ya kasance faqiri, la jaha lahu bainan nas, za ga bai da wani fuska a wajen mutane. Mun fahimta? To shi kuma Muawiya ko sana'a babu wata tsayayya. Wa mimma la ragabati lin nisa'i fi mislihi, kuma yana daga cikin abin da mata ba sa buƙatuwa zuwa gare shi. Wa kadhalika idza kana darraban lin nisa, haka ma idan ya kasance mai yawan dukan mata, aw kana kathiral asfari, ko ya kasance mai yawan tafiya. Fa kullun min al wasfaini, dukkan ko ɗaya daga cikin wannan siffan guda biyu, ko dai duka ko tafiya, tarjamatu hadhihi al kalima, fasaran wannan kalma da aka ce la yada asahu an atiqi, aw fussirat hadhihi al kalimati min shurrahi al hadith, ko kuma na ka fassara wannan kalma daga ma'abu masu sharhan hadisi, hina ma qala amma Abu Jaham farajulun la yada al asahu wa la yada al asan an atiqihi, la yada al asa an atiqihi, yani kinayatan an kasrat al asfar am li anna al mujarrad ma yara khata min al mar'a. To wannan dai shine abin da malam ya kawo daga ciki. Mu ma muna da wani dalili ko wata mata ma an ambaci kyawun ayyukan nata ma a wajen manzo Allah, kuma ya ce ba ta da alkhairi ko an ce innal fulana tasum taqumu al-laila wa tasumu an-nahara lakinnaha tu'dhi jiraniha bilisaniha, ko qala la khayra fiha hiya min ahli an-nar. An ce wata mata tana tsayuwan dare kuma tana azumi da rana, amma tana cutar da makotanta da harshenta. Manzo ya ce ba ta da alkhairi, ya wuta ce. Ana an faɗi alkhairin fa, tana azumi tana sallah, amma manzo Allah ya ce ba alkhairi tare ita, ya wuta ce. Mun fahimci wannan da wancan wani misalin da malama ya kawo a cikin wannan amsa, cewa wani mutum ya zo ya ce zai shigo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce kuma izini ya shigo, tir ya zama abokin zama ko kuma da ya shigo ya zauna, manzo Allah ya shimfiɗa ma, aka yi zama, aka yi lablab, aka yi komai, ya tafi. Aisha radiyallahu anha take cewa ya manzo Allah ya shi kafin ya zo fa ka ce fatir da shi ya zama abokin zama, amma kuma yanzu ya shigo kai shimfiɗa mai fuska, kai komai, an yi raha an watsi. Allah ya ce ya Aisha, ai mafi sharrin mutane su ne mutanen da mutane suna kare kansu daga cutarwansu. Ma'ana shi yanzu ya shimfiɗa fuska ya yi komai ne saboda cutarwa wannan mutumin. Da alamar ta manzo Allah ya faɗi alkhairin sa, bai faɗi alkhairin sa ba, bayani kawai akan kuskuren sa, kuma bai da alkhairi ne dole an samu ko alkhairin duniya za a samu ko babu na lahira. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. To wannan shine amsa ga mai tambayan ma bai zo ko ya tambaya kuma shi labarin amsa bai zo ba. Ka sa ku sakacin ɗalibai akan wasu abubuwan masu amfani, kuma yana cikin masallaci. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wannan littafin Mahjatul Bayda fi himayati sunnatul gharra min al-zallati ahli al-akhba'i wa ziyaghi ahli al-ahwa shine na fitar da abin nan. Fadal. Zamu tashi fawaid ma'rifatul al-madani wal makki ko fa'idojin sanin makki wal madani. Sai ce ma'rifatul makki wal madani nau'un min anwa'i ulumil qur'ani al muhimma. Sanin na Makka da Madina nau'i daga cikin nau'ukan ilimin hadisi alqur'ani mai muhimmanci. Zalika kuma wani ya faru li anna fiha fawaidun minha, domin a cikin sa akwai fa'idoji. Daga ciki akwai na ɗaya ya ce zuhuri balagatul qur'an, bayyanan balaga na alqur'ani fi a'la martabatiha maratibiha, fi a'la maratibiha, ma'ana bayyanan balagan qur'ani akan mataki na ƙarshe na ƙololuwa, haythu yukhatibu kulla qaumin bima taqtadihi haluhum, ta inda qur'ani yake magana da dukkan mutane da abanda halin su ke zartarwa, min quwwatin wa shidda, na inda wani lokaci zai magana da ƙarfi da tsanani, aw linun wa suhula, wani lokaci kuma magana da taushi da kuma sauƙi. Mun fahimta? Haka qur'ani. In ka kalli mutanen Makka lokaci ana magana su da kakkausan magana, amma mutanen Madina lokaci ana magana su da sassautan magana, saboda me? Wancan kafirai ne, wannan kuma musulmai ne. Mun fahimta?
To wannan kenan. Saboda haka Qur'ani yana yayi wannan. Za ga ayoyin Makka, za ga su ashad min ayati madha al Madina. Fa inna hada jama'a. Asani na biyu, zuhuri hikmati tashri'. In ka san Makki da Madani, za ka fahimci bayyanan hikmatu tashri', hikima a cikin shar'antawa, fi asma ghayatiha, a cikin mafi kololuwan makuranta, haythu yatadarraju shay'an fa shay'an, ta yanda Allah ya saukar da Qur'ani wani abu da wani abu, ko shari'a wani abu sannan wani abu, ba a saukar da shi gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba. Bihasbi al-aham ala ma taqtadihi halul mukhatabin, ta lura da abinda mafi muhimmancin abinda halin waɗanda ake magana su ya zartar. Yanzu abu kaza ya faru, to ya kamata a saukar da hukunci. Gobe wani abu kaza ya faru, ya kamata a saukar da hukunci. Haka Allah ya yi har ya saukar da ayoyin gaba ɗaya. Wasta'daduhum liqabuli at-tanfir, da kuma me, da kuma shiryawansu akan karɓa da kuma zartarwa. Mun fahimta? Wancan na Makka da aka cewa suna karɓa suna zartar da abuna kamar su wahayi, sai zamo komai nasu cikin sauƙi. Mun fahimta? Aka saukar da musu ayoyinsu a lokacin a Madina. Wancan kuma na Makka ana ganin suna cikin tsananin kin Qur'ani da hadisi da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka zamo ayoyin magana ke su mai zafi ne. Sai zamo kenan to shar'anta wanda aka yi, kaga a ce ana yi da zafi, amma da aka zo kuma nan ƙarshe ƙarshe sai zama ana yi da taushi. Saboda me? Ya danganta da yanayin halin waɗanda abin da ke faruwa aka saukar da abubuwan. Wancan wani abu mai zafi wanda ya ba Allah haushi sauka na Makka kenan ko a saukar ayoyi. Wannan kuma abin da ake yi hukunci ake son a ba da, sai Allah ya saukar da hukunci akan wani abin da ake buƙata a cikin abin da ke faruwa a Madina kenan lokacin, ko mu ce bayan hijira. Mun fahimta? Na'am. Da saboda haka za a fahimci hikima ta shari'a da inda Allah ya shar'anta shari'a ta ɓangaren me abubuwan da yake nabi a hankali da kuma lura da abin da ke faruwa a Makka lokacin, ko in ce kafin hijira da kuma bayan hijira. As-salisatu uku, tarbiyatu du'at ila Allah ta'ala. In ka san Makki wal Madani, zaka fahimci tarbiyantar da masu da'awa zuwa ga Allah madaukakin sarki, wa tawjihihim, da kuma fuskantar da su ila an yattabi'u ma talakahu alquran, da kuma fuskantar da su a ce akan cewa su bi abin da Qur'ani ya bi fil uslubi, wajen yin uslubi, wal mawadi wal mawdu', da kuma mawdu'i, ma'ana abin da zai sabbaba a kira wani zuwa ga wani abu, min haythu al mukhatabin, ta ɓangaren waɗanda ake magana da su, bi haythu yubda'u bil aham fal aham, ta yanda Allah zai fara da abin da ke mafi muhimmanci sannan mai muhimmanci. Wa yusta'malu ko tasta'milu shidda fi mawdi'iha, sannan kuma mutum ya amfani da tsanani a lokacin da ya kamata a yi bayana kan da tsanani, wasu hulati fi mawdu'iha, sannan kuma ɓangaren abin da shafi mai bin a sauƙi, shi kuma a sauƙi a lokacin ta. Kaga Qur'ani ya amfani da tsanani a lokacin halin Makka, ya yi amfani da sauƙi a halin Madina. Mun fahimta? To wannan usulubi nake karantar da kai. Idan ka gane cewa wannan mutumin ba wai taurin kai ba ne, to bai kamata kai mai tsanani ba. Mun fahimta? Ba kamata ka mai tsanani ba. Yasa Nasiruddin Albani, Allah ya kansa da rahama, ake ce mashi wai menene hikima a cikin da'awa? Yace hikima a cikin da'awa shine kai sauƙi a halin me, a halin da ya kamata kai sauƙi, sannan kai tsanani halin da ya kamata kai tsanani. Mun fahimci wannan? Kar mutum ya zama mai zafi ko da yaushe, kar mutum ya zama kuma mai sauƙi ko da yaushe. An taɓa haƙƙin Allah, ana cin mutuncin addinin Allah, kawai sai ga mutum kawai shi ko a jikin shi bai ma nunawa. Wannan ya daidai? Wannan bai daidai ba, kuskure yayi. Har ga Allah ya kuskure. Mun fahimci wannan? Amma da an zo an taɓa shi, sai ka ga ya carab ya riƙe abu da ƙarfi, kaga wannan ya kuskure. Nan ne ya kamata ya sauƙi tunda haƙƙinsa ne, haƙƙinka za kamata dama ka ɗan dinga sassautawa ko? Ka ɗan dinga sassautawa in dai haƙƙinka ne. Amma haƙƙin Allah ba magana sauƙi, wace kai sauƙin? Ba haƙƙinka ba ne dama asali na Allah ne. Ko ba ka ba? Haƙƙin da ba naka ba dama shine kamata a ji kame kafi zazzafawa kai, musamman kuma haƙƙin Allah. Mun fahimta? Amma kai naka sai ka sassauta. Mun fahimci wannan jama'a?
To haka ya kamata mutum da'i ya kasance. To shine Nasiruddin Albani ke cewa mutum ya tsanani halin tsanani, yayi sauƙi kuma halin da ya kamata a yi sauƙi. Aka ce to wasu malamai su suna ganin cewa ai wasu malamai fa suna ganin kawai shine kawai ka zama mai sauƙi, ka zama mai sauƙi kawai. Ce wannan kuskure ne, ba magana sauƙi ake magana ba, ka zama mai tausasawa ba shine kadai ba. Halin tsanani ya kamata kai tsanani. Mun fahimta? Shi yasa zaka ga wasu abubuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yi tsanani zai gyara. Aisha radiyallahu anha, mutane sahabbai, manzo Allah yana da wani sahabbansa ko ce da wani matarsa Aisha, kamar yadda hadisin ya hukunta cewa sai kafirai Yahuda suka ce suka mai sallama irin nasu ta Yahudawa ta cin mutunci. Aisha ta shi maida musu ta ce wa alaikumus sam wa la'natullahi, kuma mutuwar tabbata a gare ku da tsinuwa ga Allah. Yace ya Aisha, Aisha ki dan sassauto ya Aisha, su fa sun ce mutuwa ta tabbata a gare ku, ke ma kike mutuwa ta tabbata a gare ku kawai shikenan ai haƙuri ko shikenan, ba yaƙin ƙara mata da tsinuwa ga Allah ba. Mun fahimta? Sai mata gyara. Kaga nan in ne bai kamata ya tsanani ba sai tsanani, sai manzo Allah ya mata me ya gyara mata. Mun fahimta? Amma manzo Allah ya tsanani wani wuri ko bai tsanani ba? Ya tsanani wani lokaci. Kaga nan Yahudawa ne fa, manzo Allah ya nuna a ba su me a sassauta ayi kwatan kwacin abin da suka kai a tsanani. Amma da aka zo wani rana Umar da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma suka samu matsala. Abubakar kamar yadda ya zo ya ba da haƙuri cewa gashi gashi da Allah ya haƙuri. Umar kuma haushi ya kashe shi kawai. Yaji kawai ba zai iya cewa komai ba. To sai nuna kamar bai afuwa ba. An fahimta? Abubakar Siddiq ya je kai manzo Allah kuka cewa ga abin da fami da ne Umar na ba shi haƙuri. Allah kamar bai haƙuri ba. Zala ce zuba za ku ƙyale ma abokina ba. Yayi fada sosai. Saboda me? Saboda ya kamata in dan uwanka ya baka haƙuri, ya kamata kai haƙuri. Sai ya ƙi hakurin, ko mun ce ki bayyana haƙuri tunda bai ce bai yi ba. Ya ki bayyana hakurin. Manzo Allah sallallahu yayi zafi ya nuna masu jin haushin sa. An fahimta? Kaga da sauran wasu abubuwa da aka yi kallo wanda kamar shi ma Sheikh Nasir Albani ya kawo irin wannan misalai. To ya kamata ga da'i ya kasance yana amfani da irin wannan, kasan su kake magana su. Mun fahimta? Amma sai dai kuma maganan zagi ba zai shigo ciki ba. Da wanda ya kamata kamar tsananin da wanda bai kamata kamar tsanani ba, ba maganan zagi. An fahimta? Yanzu aka yi ma Bayahude raddi sai ka zage shi, ba inda nasi ya ce ka zage shi. Kai magana kai maka kausan magana yanda nasi ya kakkausa ma Yahudawa, ka gama. An bai ka hada mai da zagi ba. Ko? Allah ya kiyaye. Ka san wasu malamai sun yi magana cewa in muka gan maka abu kaza sai mu hada ma da zagi. Don manzo Allah yayi zagi, suka ce subhanallah. Ko da ya karanta Adabul Mufrad da bai ce manzo Allah ya zagi ba. Allah ya kiyaye. Tamyiz an-nasikh min al-mansukh. Daga cikin fa'ida na sanin makki wal madani, tantance tsakanin mai shafewa da wanda aka shafe, ma'ana wanda aka mai shafe hukunci da wanda aka shafe. Malamai suka ce asali fa mai shafewa shine Allah, amma ana jinginawa ga nassin da ya zo na ƙarshe saboda me? Saboda shine asalin wanda hukunci ya zo ta hannunsa kenan. Tamyiz an-nasikh min al-mansukh fi ma law waradat ayatani Makkiyya wa madaniyya yatahaqqaqu fihima shurut an-nusakh, fa inna al-madaniyatu nasikhatu lil-makkiyya lita'akhkhur al-madaniyati anha. Mun fahimci wannan? Malaka cewa da a ce za a sami ayoyi guda biyu ta Makka da ta Madina sun zo a wajen abin da a haƙiƙaninsa shine ɗaya na shafe hukuncin ɗaya, to za a ɗauki ta Madina ta shafe ta Makka saboda me? Ita ce ta zo ƙarshe, ita ce ta jinkirtu wajen mai sauka, saboda haka ta ƙarshe ce ta shafe mai ta farko. Mun fahimta? Saboda da za a sami ayoyin Makka da Madina aka samu kamar sun yi ta'arudi, to za a ɗauki ta Makka ita ce aka shafe, ta Madina kuma ita ce wanda take mai shafewa. Mun fahimci wannan fa'idojin ko? Yawa, kaga sanin an-nasikh wal mansukh kenan. Al-hikmatu min nuzulil qur'ani mufarriqa. Yanzu mun ji fa'idoji ko? To yanzu hukunci kuma, oi hikima kai, yarhamukallah. Hikima akan saukan alqur'ani a rarrabe, mufarriqa, ma'ana ba saukar shi jumlatan wahida ba. Min taqsimil qur'ani ila makki wa madani, daga cikin karkasuwan qur'ani daga Makka zuwa Madina ya tabayyana annahu nazala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, nuzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam mufarriqa.
Dalili ne akan cewa saukan Qur'ani Makka da Madina ya nuna yana bayyana akan cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an saka da Alqur'ani a rarrabe ne, ba gaba gaba ɗaya ba. Wali nuzulihi ala hadha alwajhi hikam kathiratun minha, ya ce kuma saukan Qur'ani a rarrabe haka din ba ka cokan ɗinsa ba, yana da akan wannan fuska yana da hikimomi masu yawa. Daga ciki na farko, al-awwal, na farko, tathbitu qalbin nabiy sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta shi a baya ko? Yau gashi za mu mita li qaulihi ta'ala, saboda faɗa Allah madaukakin sarki: wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika nuthabbitu bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Allah ya ce kafirai waɗanda suka kafirta sun ce ina ma a saukan mashi alqur'ani ka cokan ɗinsa sauka guda ɗaya tilo. Sai Allah ya ce kadhalika linusabbita bihi fu'adak, mun saukar da shi a haka ne saboda me? Mu tabbatar da zuciyanka. Mun saukar da shi a rarrabe saboda me? Mu tabbatar da zuciyanka. Linusabbita bihi fu'adaka warattalnahu tartila. Allah ya ce muka karanta shi daki daki kamar da malamai suke kabana. Wala yatunaka bi masalin, kun ba za su zo maka da kwatankwacin sa ba, illa ji'inaka bil haqq, face mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, kuma mafi kyawun fassara. Kaga nan yana tahaddi ko? Mun kawo tahaddin sa da yi masu ko? Na farko an ce su zo da alqur'ani, suka kasa ko? Na biyu kuma fa aka ce su zo da sura 10, suka kasa. Aka ce su zo da sura koda guda ɗaya ne, suka kasa gaba ɗaya. Mun fahimta? Wannan shine tahaddin da Allah ya masu. Asani, na biyu, an yashala ala nasi hifzuhu wa fahmihi. Dalili akan saukan alqur'ani a rarrabe kadan kadan shine mai ya zamo sauƙi akan haddansa ga mutane da fahimtarsa, wal amalu bihi, da kuma aiki da shi, haythu yuqra'u alaihim shay'an fa shay'a, ta inda ake karanta musu abu kadan kadan. Li qawlihi ta'ala, saboda faɗa Allah madaukin sarki: wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukfin wa nazzalnahu tanzila. Allah ya ce da wani irin alqur'ani mai albarka wanda faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas, ma'ana mun rarrabe shi, mun saukar shi a rarrabe, muna sauka maka da shi a rarrabe domin ka karanta mu mutane ala mukfin, akan bi a hankali. Mun fahimta? Wa nazzalnahu tanzila, Allah ya ce muka saukar da shi saukarwa. Kaga wannan yana nuna cewa Allah yana sama kenan ko? Daga sama aka saukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rarrabe saboda ya zamo abin da zai zamo mai sauƙi wajen fahimta. Domin da an saukar shi aka ce ku yi hukunci da Alqur'anin, za su ga ka abin yayi yawa. Amma yanzu wani abu ya sauka aka sauka da wahayi, an jima ma wani abu ya sauka aka sauka da wahayi, gobe wani abu ya sauka aka sauka da wahayi. Sai ga mutane kafin ka ce wai sun gaji, sai da sun saba da wancan na baya dama. Mun fahimta? Kaman mutum ne fa yana da wasu abubuwa, kawai sai a rubuto masa wasu abubuwan da bai sani ba, a ce ana son kai kaza, ana son kai kaza, ana son kai kaza, a rubuto abubuwa masu yawa wanda bai sani ba, zai ji kwakwalwar shi ta buga, kai wani abubuwan da ma duk ban sani ba, kaza kaza irin wannan. To kawai sai aka masu aban kaɗan kaɗan. Mun fahimta? Asalisu, na uku, tanshitul alhumam liqabuli ma nuzila min alqur'ani wa tanfizihi. Tanshit alhumam ma'ana nishadantar da abubuwa na bakin cikin al'umma, liqabuli ma nuzila min alqur'an, saboda karɓan abin da ya sauka na alqur'ani, wa tanfizihi, da kuma zartar da shi. Wannan shine dalili na gaba. Mutane suna cikin bakin ciki, sai qur'ani ya sauka ya sabba su ne ya kwaranye masu bakin cikin da suke ciki. Mun fahimta? To tanshitu alhumam kenan. Haitu yata shawwaqun nas, ta yadda mutane za su sami shauƙi bilahfa ko wasuqi ila wa shauqi ila nuzulil aya, ta yadda mutane za su sami gusarwa, gusar da mai bakin ciki da kuma shauƙi akan saukan wata aya, la siyama inda ishtidad alhaja ilaiha. Yace musamman ma lokacin aka sami tsananin buƙatuwa zuwa ga aya, tana sauka za ka ta kwarin masu abin da suke ciki na mai na bala'i ko kamar me ayan taimama ko ana cikin bala'i ba ruwa, Allah ya sauka da ayan taimama saboda me wai kwarin yamma musulmai bala'in da suke ciki na rashin ruwa da kuma ga lokacin sallah yayi, ya za a sami ruwa? Babu.
Da wasu ayoyi masu ɗimbin yawa, kama fi ayatin al-ifk. Yawa, ga wata ma malai buga misali ce kamar ayoyin da ke cikin mai ayan kirkiran ƙarya, wal li'an, da kuma ayatul li'ani. Mun ji ayan li'ani a baya ko? Mun ji ayan li'ani cewa mutumin da ya ma matarsa ƙazafi, kaga an sauka da hukunci a lokacin, kaga abin ya faru, babu ba a san hukunci ma da za a yi ba, sai Allah sauka da ayan sai me da abin. To amma ta al-ifk shi ma mun ji shi a baya ko? Shine kirkiran ƙarya kamar Aisha cewa mazinaciya ce. Mun fahimta? Radiyallahu anha, wa hiya kuma kubutacciya akan wannan qadiya din. Mun fahimta? Aga yan shi'a da masu suka riƙe wannan aqidan har yanzu. Ka san yan shi'a fa da Yahudawa, kamar nan muka ta magana a baya. Za mu ta kawo muku abubuwan da suka shafi alaƙar shi'a da me da Yahudawa. Shin yan shi'a suka saba yin ƙarya kan yi mutanen kirki ƙarya? A'a, Yahudawa sun rigaye su. Yahudawa su yi ma Maryam ƙarya, su kuma suka yi ma Aisha ƙarya. Lokacin da maman Annabi Isa alaihi salatu wassalam ta haife shi ba miji, da suka zo sun ce mata me? Ya Maryamu, ma kana abuki ra'asau'in wa ma kanat ummuki bagiyya. Wallahi babanki ba dan iska ba ne, kuma sanin mamanki ba karuwa bace. Me suke nufi da wannan? Ma san nufin ta yi zina ta haifi da. Su waye wannan? Yahudawa har suka abana ba sai da cewa Annabi Isa mutumin kirki ba ne. Abana maman Annabi Isa za ta mazinaciya ce. Wannan aqidar Yahudawa kenan, yasa ba su imani da shi ba. Mun fahimta? Yahudawa sun yi kazafi, ƴan Shi'a da munafukai sun yi mai kazafi akan Aisha radiyallahu anha. Kaga sun yi kankan kan ko ba su yi ba? Lafiya lau. Sai ma kawai ƴan Shi'a kawai ƴan uwan Yahudawa ne kawai. Za ka sami wallahi abubuwa da yawa sun yi muwafaka. Shi yasa magana malamai sai ka bi hankali ka dinga ciro su abubuwan. To akan maganan kazafi sun yi daidai da ƴan Shi'a da Yahudawa. Mun fahimta? Sannan kuma sun yi daidai a wajen ƙarya. Dan Shi'a in dai magana ƙarya ne, kaga addini wajen Shi'a. Su ma Yahudawa haka suna shigan burtu. Allah ya kiyaye. To haka ayoyin ifk suka sauka lokacin an shiga cikin kunci, an shiga cikin bala'i. Aisha radiyallahu anha ta kuma ba ta lafiya, sai dai ta kuma gidan babanta. Gashi maza labai da babu yanda zai yi, tunda ba mai wahayi ba, bai sani ba. Bai ce ba zai ce ba za ta yi ba ta yi ba, ba zai ce kuma ta yi ba. Saboda abin da ya faɗi bai da wahayi da Allah ya masa a ciki, kuma ba a yi a gabansa ba. Da ƙarshe Allah ya saukar da ayoyin guda 10 tasliyatan li rasulillah, saboda kwantar da hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wa Aisha ta radiyallahu anha wa abaiha wa jami'an nas, ko ba ka ba? Amma banda Yahudawa da ƴan Shi'a, dama ƴan uwansu ne. Wai shugaban ƴan Shi'a ba Yahudi ne, shugaban munafikai shine shugaban su, daga cikin a'imma na ƴan Shi'a. An fahimta? Sai yasa ma ƴaƴansu ne dama. Ar-rabi'u nahudu at-tadarruj fi tashri' bi a hankali a hankali wajen shari'antawa, hatta yasilu ila darajati al-kamal, ma'ana bi a hankali a hankali wajen mai yin shari'a har ya zamo ya cika daidai wa daida. Mun fahimta? Kun san da ya zo sauka da wacce aya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, kaga a lokacin me an cika addinin kenan. Mun fahimta? Kama fi ayatul khamri, kamar ke cikin me ayoyi na me na giya, allazi nasha'a an-nasu alaihi wa allafuhu, inda mutane suka tashi da shi, ma'ana lokacin Laraba sun tashi da shan giya kuma suka saba da shi. Wa kana min as-sa'bi alaihi, yana daga cikin abin da ke mai wahala a gare su, an yujanibuhu, an yujabuhu bil man'i minhu man'an batta. Ya naku yake ne? Inan kaman akwai kuskure. Yawa, an yujabahu ne nan, su ya sa an yujabahu, haka ne? Okay, bil waw. Okay, to na tunanin ko babu wawun nan. To sai ya zama kenan yana daga cikin abin da ke mai wahala a gare su su karɓa masa bil man'i, Ma'ana su karɓi hani din minhu batta ko man'an batta, ma'ana a ce lokaci ɗaya kawai a ce tun sun saba a ce ka kuma shan giya. Mun fahimta? Kaga abu ne wanda zai zama mai wahala samu kawai su karɓa wani lokacin su bari. Fa nazala fi sha'anihi, sai Allah ya saukar da Qur'ani akan sha'anin wannan. Awwalan qauluhu ta'ala, a farko sai abin yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayanka akan giya da me da caca. Qul fihi ma ismun kabirun, Allah ya ce kace a cikin su akwai mai zunubi mai girma, wa manafi'u lin-nasi, da kuma amfani ga mutane, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, sai dai zunubin ya fi amfanin su. Mun fahimta? Ana makaranta da ko ayan muwazana. Fa kana fi hadhihi al-aya tahayyatu lin-nufus liqabuli tahrimihi, ya ce a cikin wannan aya ta zo ne domin ta me ta fara shiryar da rayukan mutane domin karɓan haramcin giya. Ta fara me zaburar da su ne a lokacin. Haythu innal aqla, ta inda cewa lalle hankali yaqtadi alla yumarisu shay'an ismuhu akbar min naf'i, ta inda ran mutane hankalin mutane mai kyau yana hukunta da cewa mutum fa ba zai iya dogewa akan abin da zunubin shi yafi amfanin sa ba, ko ba ka ba? Kaga sai fara kawowa a ganin za su dinga ah to giyan na da amfani amma an ce zunubin yafi, to kai kaga rai za ta fara mai tunanin rai zunubin fa yafi amfanin, zunubin yafi amfanin, kaga zai ta ƙoƙarin yana mai kanakancin zuciyarsa. To wannan shine aka bana aka fara matakin farko. Thumma nazala saniyatan, sai Allah ya sauka da Alqur'ani a mataki na biyu, qauluhu ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu, ya kunna ka imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku sanci sallah a lokacin kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun sa abin da kuke cewa. To wannan shine mataki na biyu, saboda me yanzu ka dan ce zunubin yafi me amfanin. To yanzu kuma an ce in za ka yi sallah kaka zama kana cikin maye, kaga an ƙara rage lokacin shan giya, sai ya zamo kenan mutum in zai sha giya sai dai ana gama sallah asuba ya sha giya, kafin azhar ya gama yansa ya kwaraye. Kaga yanzu lokacin da aka zo gab da azhar kaga ba maganar shan giya, duk aka kame, sai kuma an gama sallah, ko kuma kila ce mutum zai kwanta da daddare ya sha abin shi ya ta buguwansa, kafin asuba an sami me ya kwaraye. To kaga an rage mai lokacin kuma shan giya. Yanzu ya zama kuma an nuna cewa ga wani kuma matsala na giya shine me, domin mutum zai sha giya ya zo na sallah bai san abin da ke faɗi ba. An ƙara nuna matsalan giya. Kaga ba shi kaɗai ne ba. Kaga ya ma wani rashin amfanin mai yawa wanda kuma ya kama da wannan shine ne lokacin mutum ya sha giya zai iya yin wani abu na zunubi bai sani ma ba. To amma lokacin ai Allah ya nuna musu sallah, ya nuna musu ɓangaren sallah kafa ba ce an haramta gaba ɗaya. Kaga shi ma wannan yayi me ya kawo mataki na biyu kenan wanda ya nuna kan giya. Fa kana fi hadhihi al-aya tamrin ala tarkihi fi ba'd al-awqat wa hiya awqatu salawat. Yace to a cikin wannan kuma shine akwai jarrabawa akan me, akan barin shan giya a cikin wasu lokuta, shine lokutan sallah. Thumma nazala salisan qauluhu ta'ala, sai mataki na uku faɗan Allah madaukakin sarki sai sauka, ya ayyuhal ladina amanu, ya kunna kai imani, innamal khamru, lallai fagiya, wal maisiru da caca, wal ansabu da gumakan nan da ake sanyawa a ci a bauta masu ko wasu abubuwan bauta na ba Allah ba, wal azlamu da azlam, ban san me za ce azlam da Hausa ba, shine wani abu ne wannan shi ba ƙuri'a ba ne, shi ba za ce ƙuri'a ba, shi ba za ce ƙuri'a ba, shi kuma inda kuma ya sha bamban, shi ƙuri'a ne ta ɓangaren yin sa, amma ta ɓangaren kuma abin da ka kudurta kan shi ya kuma zamo canfi. Kamar ba ku fahimci Hausa na ba ko? Mutum zai tafiya ko zai je kasuwa, za a rubuta if'al, sai a rubuta wannan faifan la taf'al, sai a ninninke su, sai a ninninke su dukansu guda biyu, sai a jefa, sai ɗauka.
Kacici kacici kenan.
Eh, kacici kacici ne, amma wannan kuna da alaka da me? Cewa in ka ɗauki kakka aikata, in ka aikata za ka yi samun matsala, ba za ka samu alkhairi ba. Kaga ya zama akwai canfi a ciki. Eh?
Canfi.
Eh, to kaga canfi ne sanan ƙuri'a ce, to ban san za ce kira shi da Hausa ba kai tsaye. To idan mutum ya ɗauki karkaje, idan misali maganan kasuwa ne, mutum zai je kasuwa za a rubuta mashi kaje karkaje, sai a ninke sai a haɗa su sai a jefa. Da mutum ya ɗauko karkaje, to asali shine kar ya je, domin in ya je zai samu matsala. Mun fahimci wannan? To sai ga mutum ba zai je kasuwa ba rana. To shi na kira ne azlam. Mun fahimci wannan? To dukkan su ana abubuwan guda huɗu, giyan da cacen da kafa wani abin bauta wani ba Allah ba, da kuma shi wannan azlam din, rijisun min amali shaitan, dukkan su rijis kazanta ne daga cikin ayyukan shaitan. Fajtanibuhu, ku nisance su, la'allakum tuflihun, da tabbacin za ku sami rabauta in kun nisance su. Innama yuridu shaytanu, ai kawai shaitan yana so ne an yuqi'a bainakum al'adawata, yana son ya sanya aqiyayya wal baghdha da kyaman juna fil khamri wal maisir, a cikin giya da mai da caca. Yana so ya muku wannan ne kawai. Saboda me? Giya in mutum ya sha zai iya me? Zai iya cutar da wani mutum, sai ga adawa ta shiga tsakanin shi na har abada. Ko kuma an zo caca an caciki wani mutum, shi ma zai dinga jin haushi wanda ya cinye shi, kaga za ka sami giya. Wai suddakum an zikrillah, kuma idan ga mai taskace ku daga ambatan Allah, saboda wanda ke shan giya ba magana ambatan Allah, wanda ke caca shi ma lokacin yana ƙoƙarin ya ci ba magana ambatan Allah, saboda ga cin haram ga sauransu. Wa an salati, kuma ya taskace ku daga sallah. Fa hal antum muntahun, shin kun hanu? Inda hadisi tabbata ce me suka ce qalu tahaina, suka ce mun hanu ya Allah, mun hanu ya Allah. Mun fahimta? Wa ati'u Allah wa ati'u rasul, Allah ce ku yi ma Allah da'a kuma ku yi manzo Allah da'a. Wa hadaru, kuma ku kiyaye. Fa in tawallaytum, kuka juye baya, fa alamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Idan kuka juye baya ku sani fa cewa lallai shi kawai ga manzanmu isarwa ne mabayyani, kawai ya isar da sako, amma kun juye baya ba ruwan shi, laysa alaihi bi musaitir. Fa kana fi hadhihi al-ayat, sai kasance a cikin wannan ayoyi al-man'u min al-khamri, hani akan giya, man'an batan, hani na gaba ɗaya, batatan kenan ko, fi jami'il awqat, akan dukkan lokuta, ba'da an huyyatin nufus, bayan an ta amme an tattali rayuka, thumma murnat ala al-man'i, sannan kuma aka umurce ta da hannuwa gaba ɗaya minhu daga giyan, fi ba'dil awqati, a cikin me wasu lokutan gaba ɗaya. Mun fahimci wannan? Saboda haka sai ya zamo kenan giya yanzu an hana ta kai tsaye. Wani sahabi ya tambayi abana ka wani sahabi ya tambayi sahabbai, wani sahabi ya ce to ya man ya wani alaikum salam, ya tambaye shi to ya kai da giyoyi a wannan lokacin, tunda an san mutane suna shan giya a lokacin kaman bala'i. Ya ce haka na kace zubda su, sai da ya zamo hanyoyin Madina ta kwararo da giya sosai. Kowa ya fito da giyan take gidan shi kawai ya zubda, kowa ya fito da wani ke abin shi. Kamar ke ganin ruwan famfo an kawo a unguwar Nosa, kaga za ga ƙasa take shanyewa, saboda mutane sun yi gyara pipe ɗinsu, a ƙasa take shanye wannan ruwan. Mun fahimci wannan? To wannan shine a taƙaice. Ina ga sai mu tsaya nan ko, saboda mun gama wannan matakin ko za mu shiga tartibul Qur'an ko? Yawa, to mun zo sai mu shiga wannan matakin insha Allah. Littafin fa kaman ba a tafiya. Wanda ke yau an yi a wannan, da na so a ce tartibul Qur'an mun gama shi gaba ɗaya. Barakallahu fikum. Ina akwai tambaya sai ayi insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Amin wa iyyakum, ahsanallahu ilaykum.
Akwai wani abu da ake yi, kamar misali a wannan a ƙwallon ƙafa. To sai mutum ya zo ya ana ce mishi Naija Bet. Sai mutum ya ce tim kaza da tim kaza za su yi kaza da kaza misali, sai sa kuɗi. To idan bai cinka ba an ci kuɗin shi, amma idan kuma ya cinka shi kuma ya ci kuɗi, sai a ba shi wasu kuɗaɗen da suka kai daidai. Wannan caca ne ko ba caca ba ne?
Ai bet baka ji bet ba? Ai da mana kana ci betin. Caca ne kawai. Da mana kaji an sa bet. Naija bet mana cacan yan Najeriya ne. Mun fahimta, duk abin da kaji an ci bet caca ne. Fahimta? Wannan shine sunan shi da turanci. Caca.
Ne na san da wannan. Wani malami ne ya yi sa wannan kwane-kwane yana ƙoƙarin halasta abu.
Kamar yadda halatta shi.
Na farko sunan shi caca. Na biyu kuma sa abin nan, sa kuɗi, ba shi kaɗai zai sa ba, wani zai sa. Idan abin da ka canka ba shi ya faru, wancan abin da ya canka shi zai faru, shi zai kwashi kuɗin da naka da nashi da na sauran ma wasu mutane idan suna da shi, ko ba haka ba, shine caca. Idan zai buga hujja da magana wani abin da manzon sallallahu alaihi yayi ne, ba haka manzon Allah yayi ba, kuma shi yanda yayi shine abin da ke zahiri, su kuma wannan abin da ke ba zahiri ba ne. Shi manzon sallallahu ya zo akan wani abin nan, menene ya faru? Ina son tuno hadisin ne. Wanda ya ce su yi kokuwa da wani mutumi. Kai, subhanallah. Kai, subhanallah, na manta da abu yake. To shi abin da zaka kalla a wajen wannan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din, shi yayi ne mutum ɗaya ya sa kuɗi, ko mu ce mutum ɗaya ya sa abin da zai ba da, za a ba da idan an sa an yi rinjaye a kansa. Shi kuma wanda ba mutum ɗaya ba sa ba, da wanda za a yi da shi da wanda ma yake nan da wanda baya nan za a sa, in mutum ya abin zai ci. Sannan wannan me ya faru ne kake abin da littafin haka? Sannan wannan kuma abu ne wanda yake zahiri, shi kuma wancan abu ne wanda yake ba zahiri ba, batini ne. An fahimta? Yawa. Wannan kuma abu ne shi ke mai amfani ne, shi kuma wancan abu ne wanda bai da ma amfani. Saboda haka duk wani kwane-kwane da mutum zai yi ya zamo caca, sunan shi caca asali dama kenan ma. Mun fahimta? Dan Allah yanzu aka ga mutum aka ka da gemun ka da komai ka shiga ina ka rubuta ne jabet ɗin nan. Dala mutane za su ce, za su shiga wajen caca kawai, za su abin su ce ma kenan. Na farko kenan ko kaga sunan abin an hukunta shi da cewa caca ne, wanda zai zo ce ba caca ba ne shi ke da aiki. Su karan kansu sun san bet suka ce. Mai bet? Caca, ma'ana a bugi mutum idan an yi nasara kan shi, an rabce shi kawai. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan caca ne, ba daga cikin abin da ba caca ba ne. Mun fahimta? Yawa. Duk abin da ɓangarori da za su yi musharaka, da farko abin da ku fara lura da shi shine, shin da wa da wa suka sa kuɗi? A'a, da wani da wani sun sa kuɗi. Idan wannan ya yi rinjaye ya ci ɗauki kuɗin duka, wannan ba in ya rinjaye sa kuɗi duka, to wannan ya zamo caca saboda kowa ya sana shi. Amma mu yi kaza, in kai kaza na baka kuɗi, ci to shikenan mu yi. In kun baka yi ba, ni zan riƙe kuɗi na, ce ina ji, mu je. To na mataki na farko kenan ina gane bambancin wancan da wannan. Mun fahimta? Duk inda aka samu ka ce mutum biyu sun sa, idan ka ci ka ɗauka, idan kun baka ci ba an kwashe naka da nashi, ya zamo caca. Ya zamo caca. Wannan shine kenan. A hankalci kenan nake buga misali kafin a zo ɓangaren nassi da sauransu. Saboda haka caca haramun ne. Innamal khamru wal maisir, wai mai cacan ma shi za a yi wani abu ko za a yi wani abu, ka sa kuɗi, wani ya sa kuɗi, wannan ya sa kuɗi, wannan ya sa kuɗi, sai a zauna a yi abin. Idan ya zo yanda wani yake so to shi kenan. Idan ya zamo kaman wanda za a yi da karta ne misali, an sa kuɗi, wannan ya sa kuɗi, an zo ana karta, wannan ya buge wannan, shi kenan kwashi kuɗin gaba ɗaya. Ko shi ma wancan an ce yanzu tim wannan kaza da wannan tim kaza za a yi kaza, idan an yi kaza to shine abin da choice din waɗannan, idan an yi kaza choice din waɗannan ne, to kowa sa kuɗi an abin nan, sai aka samu abu kaza guda ɗaya fa daga ciki aka kwashi kuɗin gaba ɗaya. Ba caca ba ne? Me bambanci shi da wancan? Ba bambanci. Mun fahimci wannan? Saboda haka duk wani abu nan, abu na farko ma dai akan shi tim ɗin ƙwallon ma, ai shi wani illa ma ne babba ma ba ƙarami ba. Saboda abin da yanzu ba daga cikin abin da yana daga cikin abin da mafi yawan abin da ke shagaltar da ɗalibai yanzu akan ma, ko in ce mutane akan me, akan ibadoji. Wallahi inda za a yi kallon ƙwallon nan wani ba zai sallan magrib ba da isha'i. Inda za a yi kallon nan, wanda za a yi live din. Allah ya kiyaye. Yanzu ga shi zama babban musiba. Sai ga ma baka tunanin yana son ƙwallo ya yana so. Allah ya raba mu da bala'i. Bai da amfanin komai.
Kuma ma mai yin ƙwallon idan ya kiyaye ka'idoji wanda Malam Ibn Uthaymeen ya kawo, shi ga za ta mai amfani saboda jijjiga jini go. Amma mai kallo fa sai dai halaka, ga caca, ga gaddama, ga ɓata lokaci, ga ƙin yin ibada, duka ya tattaru ga mai kallon ƙwallo, sai wanda Allah ya taimaka.
Ga adawa.
Ga adawa idan kun mutum, ga kuma cin kuɗi ma, domin lokacin mutum zai je kalla sai ya sa kuɗi, an sa kuɗi, ga adawa tsakani. Allah ya kiyaye. A kalla kuma ba ya gaddama. Allah ya kiyaye. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na'am. Shi